Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana masu bibiya na wannan kafa a kowane lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda jiya, idan ka kasance cikin masu bibiyan wannan shafi, akwai wani bidiyo da aka sake game da wani malami. Har ga Allah ba mu san malamin ba. Kai tsaye ma zan iya cewa watakila bidiyon shi na wannan fatawar shine bidiyo na farko da na fara yin karo da shi. Na kuma ɗauko bidiyon na warware abin da malami yake faɗa game da idan an shiga lalura ana iya cin naman mutum. Sai ya ba da fatawar cewa za a duba wani mara gemu, shi za a yanka saboda sauran mutane su rayu. Misali, kamar idan an samu mutane guda 10 suna tafiya, sai yunwa ya kama su a cikin daji, misali, ba abinci, ba kayan itace, ba komai, zaɓi ɗaya cikin biyu suke da shi: ko dai su mutu gaba ɗaya su 10, ko kuma a yanka ɗaya, tara su rayu. To shine sai ba da fatawar halascin yanka mutum ɗaya. A cikin fatawar sai ce za a yanka mara gemu, wanda fatawa ce wanda ta yi yawo, aka samu 'yan tatsini, musamman ɗan tatsini Masussuka, ya ɗauki wannan fatawa, duk da kasantuwar malamin dama ya can yana masu raddi, amma Masussuka bai taɓa bi ta kan martanin da shi wannan malami yake musu ba. Zan sa muku sautin duka ku ji. Sai da ya ga wannan abin da ya san zai iya ribatan tunanin jahilai da su, sai ya ɗauko ya yi ƙarerayin da ya wanda insha Allah ta'ala zan ɗan ƙara jawabi game da wannan janyewar da ya yi tun daga kan fatawa ta farko har zuwa na biyu. Sannan kuma zan bayyana wani abin da su kansu mabiyan suke jahilta ko suke ƙoƙarin su halaka kansu, suna sane ba ba sa sane ba. Kuma wannan shi zai bayyana maka irin yadda mabiyan Masussuka suke tafiya idan sulfe sai abin da aka ce musu. Ma'ana sun zama kamar robot, kontrolin nasu kai ake, amma ba sa iya nazari da kansu su tantance mai kyau da mara kyau. So insha Allah bari mu saka jawabin shi wannan malami, sai mu zo mu sake bi ta kai. Za kuma mu saka namban kira ga duk wanda yake da sha'awar ya kira ko ƙarin jawabi ko wani abu makamancin wannan ko tambaya, kana da dama ka yi. Saboda na ga ajiya da aka sake bidiyon malamin nan ya janye wannan fatawar da ya yi, da dama daga cikin 'yan tatsina abin bai musu daɗi ba. Ai sun so a ce eh haka abin yake. Da daman su sai suka ce ai a hadisai aka ɗauko, saboda sun yi tunanin kaman hadisi ne, saboda malamin su ya musu ƙarya ya ce hadisi. Mu kuma muka ce ba hadisi ba ne, fatawa ce ta malamai ƙarƙashin ayar da Allah ya magana cewa hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla, har dai zuwa dai ƙarshe. Sai ya ce faman turra gaira bagin wala adin, wanda ya shiga cikin rinsi zai iya cin mushe. To a ƙarƙashin nan ne fa malamai suka dinga istinbadi, suna fitar da hukunce hukunce wani irin mushe za a ci. Kaga tunda Allah ya magana mushe ne kawai, kaga wani bai isa ya zo ce ga mushen da ba za a ci ba, ga mushen da za a ci. To insha Allah za mu saka wannan, kuma za mu saka namban kira in Allah ya da a comment section, wanda yake da dama zai iya kira ya je. Amma dai yanzu za mu sake jawabin kafin mu sake, dan wani lokaci mun sake namba to akan samu mutane da dama su zo su fara kira ba tare da mun ba da dama a kira ba. Amma insha Allah ta'ala kafin nan za mu saka jawaban shi yanzu, in ƙara sharhi akan san ƙara jawabi don ku san irin cin amanar da ake muku a matsayin ku na jahilai, saboda ana ribatan jahilci. Yasa ka je kai karatu, kar ka yadda ka zauna kaman sana'a ce. In ka zauna wani yana baka kuɗi kullum, kai ba za ka tashi ka je ka nema ba, to sai yadda mutumin ne da kai. Amma idan kana so ka sami yanci, ka je ka nemi naka kuɗin da kanka. To haka shi ma ilimi, idan har kana so ka sami ilimi, to kar ka yadda wani ya dinga gaya maka ga yadda za ka yi addini. Ka je ka nemi ilimi domin ka san yadda za ka yi addini, don ka gane ƙarya in yayi ƙarya ka gane ƙarya ke, saboda duniya ba wanda wani amintacce in ba manzo Allah ba. Sai kuma wanda ya fi tafarkin manzo Allah shine amintacce. Amma duk wani mutum da kake tunanin malami ne, kake tunanin ba zai batar da kai ba, wallahi kana yaudaran kanka ne.
Saboda haka ba da aminci ga wani mutum da ya tunanin cewa shi kaɗai ne akan shari'a, wannan kuskure ne. Shi yasa kaga mu a tafiyar mu ta sunna, wallahi ba wani mutum ɗaya da muke takalidi a kansa. Shi yasa za ka ga malaman mu suna da fatoyi da yawa, mukan ɗauki wanda ta dace da Qur'ani da sunna ne. Duk fatawar da muka ga ta ci karo da Qur'ani da sunna Annabi, na rantsi da Allah ba ma kallon matsayin wannan malami, ko da Ibn Taymiyyah ne. Kai, fatawa nawa na Ibn Taymiyyah ma muka wasar? Akwai fatoyi da yawa na Ibn Taymiyyah wanda jifa da su muka yi. Saboda me? Saboda shi ba ma'asumi ba ne, kuma ya fatawan against Qur'an wa sunna, kuma mukan nema masa gafara a inda muke ganin yayi. To ko a'a, ko a tunanin ku shine in kuna da malamai duk abin da suka faɗa muku kai haka yake, kai ba za ka je kai bincike ba, za ka je ka ji asali ba, ko kuma a'a, ƙiyayyar mutane sai ya hana ka musu adalci, bayan Qur'ani da kuke da awanci ku 'yan Qur'ani zalla ne. Allah yana cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Allah ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar kiyayyen wasu ya hana ku musu adalci. Allah ce ku yi adalci domin wannan adalcin shine kusa da tsoron Allah. To ku ba kwa yin wannan. Sai abin da masussuka ya gaya muku, in ya gaya muku, in ya ce ku yi nan, ku yi nan, in ya ce ku dawo nan, haka yake wasan kura da ku. Kuma duk abin da aka tambaya, ka gaya min abu ɗaya da 'yan Tatsina suka ba da ansa akan shi duk cikin tambayoyin da ake musu akan addini. Ai za mu dawo yanzu, ai tun suna kiran waya ba ga yanzu sun daina ba. In an saka namba ba sa kira, sai dai su zo comment su ta zage zage. Amma a saka namba mutum ya nemi gaskiya ba zai yarda ba. To kaga wannan bidiyon da muke, live da muke, duk ana yanke maka hanzari ne gaban Allah. Zaka je gaban Allah a matsayin baka da hujja, saboda hujja ya zo maka kai watsi da ita. Musussuka dai Allah bai aiko mana shi ba, ko ba shine Bukharin ba shine Muslim ɗin mu ba. Duk abin da zaka ce Bukhari ya faɗa, to shi ma Masussuka yana da nasa. Duk abin da zaka ce Muslim ya faɗa, shi ma Masussuka yana da nashi. Muslim ɗin yana da Bukharinsa, shine Bukharin kansa, shine Muslim ɗin kansa, kuma yana da tashi fatawar da bayi da aya akan ta, suna nan da yawa, kuma mun sha yin jawabi akan wannan. To amma da yake mutane ne wanda Allah ya tsine wa albarka, Allah ya tsine musu albarka, wa in yaraw kullu ayatin la yu'minuna biha, duk aya da suka gani ba sa yi imani da ita. To a taƙaice bari mu saka wannan jawabi na wannan mutumi, sai mu ga me za mu iya yi. Bari nemo jawabin. Ku bi mu a hankali, ku bi mu a hankali, lab ɗin ba zai ɗauki lokaci ba. Za mu nemo wannan jawabi sai mu saka shi saboda ku ji fatawar da kuma abin da aka ɗora da dama daga cikinsu a kai. Saboda a comment ɗin da na bibiya jiya na fahimci abubuwa da yawa. Me na fahimta shine ashe su waɗannan mutanen ba sa bincike, ashe kawai abin da aka gaya musu kawai a kan shi suke ɗoruwa. Shin za ka je gaban Allah ka ce masa suka aka aiko maka, ka ce shi ne wanda aka saukowar Kur'ani maka jawabin Kur'ani? Maka ta masa suka ce to kawo ayar, kawo ayar. Kuma bari muku yadda muke kuke mutane, kawo ayar da Allah ya ce masa suka yi maka jawabin Kur'ani, kawo ayar. To amma za mu kawo ayar da aka ce annabi ya jawabin Kur'ani. So bari mu ji fatawar wannan bawan Allah sai mu mai masa adalci tunda shi ya riga ya janye.
Yanka mutum a ci, wannan kuskure ne a wannan fatawa da na bayar, ba daidai ba ne, kuskure ne. Abinda nake so in kai gare shi, sai kuma na samu wato tuntuɓen harshe, wahami ya ɗauke ni, shine kuna halin tafiya kuka samu kanku a cikin halin matsi, sai kuka ga gawan ɗan adam, matacce ɗan adam, za ku iya cin namansa don ku tsira kada ku mutu. Wannan shine abin da ya tabbata. Kuma abin da nake so in kai gare shi, sai na wuce, sai wahami ya ɗauke ni. An gane ko? Idan mutane suna halin tafiya, ya halatta suka ga gawan ɗan adam za su iya ci. Nan ma fa akwai saɓani. Wasu malamai suka ce sai dai ku mutu amma ba za ku ci naman ɗan adam ba. Amma wasu malamai suka ce a'a, maimakon ku mutu a yi asarar rayuka da yawa, ku ci naman shi tunda matacce ne, kun samu gawansa ne ya mutu, ko a cikin kun ne ya mutu da kansa ba tare da an kowa kashe shi ba, to za ku iya cin namansa sai ku tafi don ku tsira da rayuwanku. Amma kuskuren da ne wajen bayani shine na ce za ku iya yanka ɗayanku ku ci namansa don ku ku tsira. Wannan shine kuskure na yi, kuskure na yi. Ba a iya yanka wani rai don wani rai ya tsira.
Wannan ijma'i ne na malamai. Ba a yadda ka ya kashe wani dan kai ka ci naman su ka tsira ba, ba a yadda da wannan ba. To a matsayina na kuma daman ƙaramin almajiri, dole za a iya samun wani lokaci ka samu tuntuɓen harshe. Malamai na da abokanan da'awa wayanda sa'annina duk suka wato faɗakar da ni, suka jawo hankalina, to shine nake warware wannan fatawan. Allah ya saka musu da alkhairi. Musamman akwai malami na wanda ya sa ni a gaba ya ta
To a taƙaice kaga dai jawabin da yayi, ya ce ijma'i ne na malamai, kuma ko a wancan lokacin da ya kawo fatawar ai bai ce hadisi ba ne. So amma haka masu suka ya tara mabiyan shi ya ce ai a cikin hadisi aka ɗauko. Ka gani rashin adalcin, kuma mutum yana da awan cewa Qur'ani yake bi, bayan Qur'ani ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, Allah ya ce i'dilu huwa aqrabu taqwa. Kar kiyayyan wasu ya sa ku ki musu adalci. Allah subhanahu wata'ala ce ku yi adalci, wannan shi yafi kaso tsoron Allah. Mutum bai faɗa ya ce a hadisi ya ɗauko ba, ka zo ka faɗa wa mabiyanka ka ce a hadisi yake ba don kuma saboda kiyayyanka da annabi. So kake yanzu kawai ka ƙara ɗaukowa ka ce a hadisi, bayan baka ka yanzu fa masu ka abin da yake yi, hatta da ifan hadisai da maudu'ai ɗauko su fa yake na karanta mabiyansa. Alhali mu ya kamata ya bi tsarin mu, duk hadisin da zai ɗauko ɗin ya ɗauko a Bukharin da Muslim da suka inganta, in ya so in bai gane ba a mai jawabi. Amma yanzu har zuwa yake ɗauko hadisan da mu kansu ma ba mu yarda da su ba. Hadisai ne wanda aka kirkira aka cewa annabi ya faɗa, wa'inda malamai sun yi aiki akai sun tace, sai ya ɗauko shi zo sake karanta, saboda ya san me ya ribaci jahilai, saboda ya san mafi yawan mabiyansa jahilai ne. Inda ya san ba su ilimi ne, wallahi zai ji kunyan irin maganganun da yake. To amma da yake ya ribace ku, ya fahimci da daman ku daga karatun allo, iyakan galibi wasu iyayu ta yi karatun allo, bai san tsarki ba, bai san sallah ba, ba abin da suka sani. To kaga wannan kaka ga ya zama raƙumi da akala kenan, sai inda aka yi da kai. To in dai ba din sa'an wawayen mabiya da ya ba, da kuma wawaye daga cikin wasu 'yan ɗariƙu da su ma ɗin ba karatun suka yi ba, suna jira ne su ji an zagi izala su tashi. Yasa kwanaki akwai ɗan shi'an da yake yawan zuwa yana comment yana goyon bayan masussuka. Ai da gangan nasa aka ɗauko bidiyon da masussuka ya rugurguje shi'a, ya ce Sayyidina Hussein ma ba a yi shi ba gaba ɗaya. Ya ce Sayyidina Hussein ma gaba ɗaya da ake magana, al'amarin da ake magana bai faru ba, ba a kashe wani mutum Hussein ba. Tun da ɗan shi'an nan ya gana an saka bidiyon na a shafin nan, shikenan ya daina comment. Ashe yayi tunanin cewa masussuka da 'yan izala kaɗai yake faɗa. Duk abin da kuke tunanin kuna ji cewa dan masussuka ya zagi 'yan izala kake jin daɗi, to wata rana zai zo kanku, saboda dukkaninmu da ku da mu da ku akwai abubuwan da dama mafi yawa wanda masussuka bai yarda da shi ba, amma yanzu yana so ne ya gama jan jama'a. In ya gama jan tukun jan sa tukun na cikin tafiyar shi, daga nan sai ya dawo kanku. Amma dama duk wani ɗan tatsina abin da yake da'awa shine isa kaga ya tafi wajen maulidi. Me yasa ya tafi wajen maulidi? Saboda yana so ya ribaci tunanin jahilai. Yadda ka san karuwa haka yake. Dan karuwa kaga la tarda bi zawjin wahidi, ba ta yadda da namiji ɗaya karuwa, sai dai tabi wannan tabi wannan. To shi masu suka a cikin masu da'awa karuwa ne, shine yabi wannan yabi wannan, saboda yana neman customers da za su zo su taya shi yaɗa da'awa, saboda ya san cewa faɗa da ahlus sunna shi kaɗai ba zai iya ba. Kuma ba ko in duk duniya zaka taru don su yi faɗa da sunna, wallahi za ku gaji ku batta. Saboda me? Saboda ba a kanka aka fara ba, an yi 'yan tatsina da suka fi ka zafi, a yau duk ba labarinsu. Dan gungun na san duk zafin masussuka bai kai dan gungun ba, amma dan gungun bai iya me ya iya wa sunna. Dan gungun ma da bai jin kunya ya ce yan dariƙa kafirai ne. To kaga kenan ma a nan ma sun saba da masussukan. Amma ai tun daga nan da yake shi masussuka da yake cewa yan izala na kafarta yan dariƙa, ai da sai ya hada da mai gidan shi dan gungun, kuma dan gungun ai ya rigaye shi a harkar tatsinanci. Babansu ne a harkar, saboda shi tatsinancin nashi ma ba da jahilci ya shige ta ba, da ilimin shi ya shigo tatsinancin. Dan sai da ya izala tukuna ya karanci hadisai, yayi karatu a gaban malamai. Haushin bai samu shugabanci a izala ba ya koma ta tsinanci. To kaga shi a yan tatsinan ma shi oga ne, ba irin masussuka da ya haye ba fa, tunda shi ba karatun yayi ba. Ko larabci na za ga in yana fassara fassarar bariyo ko Qur'ani yake tafsirin ta, kana jin tafsirin kai ka san wannan tafsiri ce ta idahumai wanda ba su taba zuwa makaranta ba. Tafsiri ce ta san rai ko ya ɗauko aya fassara ta ba daidai ba. Kuma shi ba wahayi aka masa ba. Amma kaga ai gaya musu aka yi cewa yanzu wannan fatawar wannan mutumin an ce musu wai hadisi ne. Yanzu wanda na ga comment nashi ya ce to yanzu hadisin ƙarya ne. To ku ba ku iya bambance hadisi da abin da ba hadisi ba. Komai ne muna da abubuwa guda uku ya kamata daga yanzu ku ƙara sani. Duk musulmi ya yarda da wannan.
Sai mutumin da ya zama ɗan tatsi ne, ɗan tatsi ne dama ba a maganar shi a cikin babin musulunci. Muna da Qur'ani wanda ita ce namba na ɗaya, muna da hadisi ita ce namba na biyu, sannan akwai ijma'in malamai. Kuma duka wannan akwai ayoyin da suka yi magana a kansu. Qur'ani ita ce asalin manhaji da ake anso shari'a, hadisi kuma sai jawabi abubuwan da Qur'ani bai kawo ba ko kuma ya kawo su a dunkule, hadisi kuma sai ya warware sai masu filla filla kamar sallah da rakoyinta. Su za mu zo kansu. Ai akwai fatawar da masu suka yi, ita ma zan zo in live akan ta ko in buɗe kira a kira. Dan so muke ka gane, ko ba za ka gane gaskiya ba, amma ka tabbatar in za ka tafi wuta, ka tafi wuta da hujja. Yawwa, ka tafi wuta da hujja, ka tabbatar da kafin ka je wuta mun riga mun gama jawabi, ba za ka gaya wa Allah ba amma jawabi ba. Shi yasa za mu zo mu ɗauko shi ma wannan fatawar da masu suka yi kan cewa wato menene idan sallah ya wuce ka kakkarama. Za mu ɗauko ta. To kaga annabi ke jawabi, shi kuma yanzu ba annabi ba ne. Kuma ba inda zai je nemo wannan fatan, kuma ba wahayi ake masa bare magana cewa a Allah ne ya ce ya faɗa mana haka. Kuma ba zai nemo aya da ta ce a faɗa haka kai zai, sai dai ɗauko aya da ba ma'ananta ba kenan, sai fassara ta ya ba ta ma'ana daidai da shi san ransa. Shi yasa za ga yadda suke tafsiri, yadda wancan ɗan tatsina zai tafsiri daban, yadda wannan zai fassara daban, fatawa wancan daban, fatawa wannan daban. Su kansu ma da suke magana cewa wai Qur'ani kadai ke hada kan mutane, su kansu fa an raba suke. Domin a cikin 'yan tatsina akwai wanda bai yadda da rako'o'in sallah ba kwata-kwata. A zahar la'asar duk magana ce ta banza. Ai mun taɓa sa muku bidiyon a nan kun ji, shi ma in mun zo za mu ɗauko shi. Ai duka nan muna wannan abun ne saboda ka gane abubuwan ba wai ko da yaushe za mu mai da muna da abubuwan yi, amma lokaci bayan lokaci muka samu faraga za mu dinga ɗauko shigoyin a hankali muna live a kansu. Kuma da sharing ɗin live nan, ko sharing yadda ya kamata saboda ya isa inda ya kamata. To a taƙaice kaga yanzu wannan magana da suka zo suna yi, ashe magana ba hadisi ba ne? Wace magana ce? Fatawa ce. Kuma ijma'i in ba fatawa fa in ba ijma'i ba ne to ba a ɗaukan shi, kana da ra'ayi. Amma idan aka ce sai sa kaji ya ce daga ƙarshe malamai sun yi ijma'in ba za a kashe dan adam dan wasu su rayu ba. To kaga wannan ita ce ijma'in da aka yi. Kuma wannan ijma'in sun yi shi ne bisa nassin Qur'ani da Sunna. To a inda aka yi saɓani shine idan an zo ana jin yunwa sai aka ga mutum matacce ko kuma cikin su ɗaya yunwa ta kashe shi ya faɗi ya mutu. To a nan ne suke da daman wasu suke ganin cewa za su iya cin naman shi don su su rayu. Tunda yanzu ai aka ce me? Aka ce saboda wato ainihin wato alfarmar rayayye ya fi na matacce. Wasu ka ce a'a, hatta ma shi wannan ɗin ba za a ci ba. Kaga wannan ba ijma'i ba ne akan shi cin mushen kenan, cin wannan wato cin mutumin da ya mutu ba wai kashe shi aka yi ba, ɗaya kenan. Abu na biyu, ita kanta ayar da suke magana a kanta, ai ayar da ta yi magana a ci mushi, dan Allah ayar ta bambance wata irin mushi. Ai a tun a wannan lokacin ne ya magana nace saboda a wannan lokacin ayar bata bambance wani irin mushe ba. Da aka haɗan adam in ya mutu ma shi ma yana cikin wa? Yana cikin famanin durra gaira bagin wala adin. Kaga kenan dan tatsi ne yanzu ba da dalili da zai iya ce maka ga irin mushen da za a ci ga wanda ba za a ci ba. Kawai Allah mushe ya ce a ci. Idan ya ce ga irin mushen da za a ci da wanda ba a ci ba, to yana buƙatan aya. Kuma ita ayar ta zo ne muƙayyada. Wato ga yanan da suna ta zo ne mutlaka kai. Aya ta zo ne mutlaka. Tana maganan mushe ne kawai, amma ba a yi maganan wani irin mushe ba. Ba a yi maganan cewa a'a dan adam din da ya mutu da kuma dabban da ta mutu ya halacci ya ga biya. Ai su ma da yasa dalilin da yasa suka kawo fatawar, saboda ai ayar bata tantance shin dan adam yana ciki ko baya ciki ba. Bata tantance, sai yasa suka kawo wannan fatawar. To a taƙaice yanzu zan ba da dama masu kira su yi kira. Yanzu dai wannan live din na yi shi ne saboda na ga akwai marasa kunya da suke zuwa su zo suna comment ko kuma su zo suna magana saboda an gaya masu ƙarya. Saboda tun a wannan lokacin na ce musu ma ba hadisi ba ne. Tun a wannan lokacin ba hadisi ba ne. To idan wani ya ce hadisi ne, to ina so da Allah ya ɗauko mana ruwayan hadisi ya kawo mana. Yanzu za mu ba da me yake cewa, za mu ba da me sunan shi. Ga nan ba na za mu saka a comment section, ga nan ba na. Za mu saka a comment section yanzu kowa ya kira. Ka kira ka ba mu hadisin. Ta WhatsApp za a kira, ta WhatsApp. Idan ka kira ba ta WhatsApp ba za ta shiga ba. Ga yana na saka muku number a comment section, duk mai buƙata ganin za mu pinin nashi. Zai pinin nashi yanzu insha Allah ta'ala.
Yawa, ga yana nafi na nashi din bai so ya kira, ya kira, ga yana mun saka muku. So kaga ashe maganar da ake yi ko maganar da aka kawo, ashe magana ce ta renin hankali, ba wai abu ne wanda yake da gaske ne, hadisi ne. To wasu Allah Allah suke dan dai su bata hadisin, kuma wannan hadisin ba da suke batawa, su kansu su ma suna aiki da hadisan, saboda har yau tambayoyin da muka masa game da sallolin da suke da hadisai ba su ba da amsa ba. Sai mutum ya zo sai ce, da ka fara magana sai ce, to yanzu kana nufin Qur'ani ya gaza ne? To dama wa ya gaya maka cewa Qur'ani kaɗai ke jawabi? Ai wannan kwankwantataccen tunanin naka shi ke gaya maka cewa Qur'ani ya gaza. In ka fita wajen Qur'ani, bayan kuma kana fita, kun zo kuna sallah da iqama, hadisi ya kawo, ba za ku nemo wani littafi da za ku samu wannan bayan hadisai. A kun ce wai kabirin ne an kabirin ne an kabirin gadanta aka yi. To a wajen wa aka gada? Wai an gani ne ana yi. To waye gani cikin kowa ga manzo Allah ya yi iqama a sallah? Ko wanda ya ga manzo Allah, kai kaga wanda ya ga manzo Allah in ba ta hanyar ruwayan hadisi aka samu wannan iqaman ba, da shi kanshi musussukan yake yi. Kun zo kai ana ta wasa da hankalinku, kawai mutum ɗaya ya riƙe akalanku, ya raba ku da Allah, ya raba ku da addinin ku. Wai kai kana jin daɗi ana zagin yan izala? Kar ƙiyaye yan izala kai wuta. Wannan ƙiyaye da kake wa yan izala, wannan ƙiyaye ita ce sanadiyan ka zuwa wuta, ka kai hasara. Saboda me? Saboda manhajin ɗaya ne kawai. Dan yan izala ya ce bai san maulidi ko bai san shehinan ka, sai zama dalili kawai na rushe shi. Bai da dalilin sa ne, shi ma bai da nashi shehinan ne, kowa ya riƙe nashi mana. To a taƙaice wannan shine, mun sake namba, ku kira ta WhatsApp, duk wanda yake so ya kira, ya kira ta WhatsApp, zai same mu yanzu insha Allah ta'ala. In kana da dalili da ya tabbatar da cewa wannan fatawar a hadisi aka ɗauko ta, ko ka kawo. Tunda da daman su ai ba su ji daɗin janyewar ba, ba su ji daɗi ba. Ai sun so a ce kawai eh da gaske ne haka ne. To an gaya maka addinin haka ake yin shi da ka. Ko wani ƙayamiya mai sai a ɗauko a laftawa hadisai. Duk abin da ake ɗaukowa wanda hankalinka baya kama hadisai, ai fassara ce mara kyau ake mata. Wanda ko aya aka mata irin wannan fassaran zaka kyamaci ayar. Ko magana kai yau wanda kai magana wani ya ɗauki magana ya juya ta, ai dole a ji haushinka. Me yasa wani lokaci gulma yake zama matsala? Saboda ai ɗaukan magana ake aje a juya ta, ana juya ta ta wata fuska, shikenan sai wani ya dinga kallanta a fuskan da bai dace ba, zai ji haushi, zai ji bai san magana. To ita ma fa hadisai haka masu saka yake musu wannan fassara. Sai ya ɗauko hadisai ya musu fassaran gatari, ya juya fassaran, ya ba su ma'anar da ba ma'anansu ba. In yayi wannan, to kaga duk mutumin da yake jahili ko kuma dama yana so ya ji dama bat yana so ya ji mummunan zance akan hadisan manzo Allah, to daga nan sai ga shi ma ce ai hadisan ni ma kana faɗa zaka gaya wa Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Barka da an Allah shi kara mana lafiya, Allah kuma ya kara aminci.
Barka ya ƙoƙari. Alhami ya hayya qayyum.
Ya aiki mana, ya karatu?
Wala alhamdulillah, ya naka?
Yanzu ina bibiyar live din video ne, na ji ka ba da namba kan batu.
Eh, haka.
A ci gaba da da'awa malam, dole da samu mutane wanda ba sa fuskantar lamarin rayuwa. A ci gaba da da'awa, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji kuma ya tabbatar da alkhairi kan lamarin. Allah ya sa wanda ba su gane gaskiya ba, Allah Ubangiji ya ba su damar gane gaskiya.
Amin ya hayya qayyum. Amin ya hayya qayyum.
Kam gaskiya muna fahimta kuma insha Allah muna nan muna bibiya, Allah Ubangiji ya samu dace.
Amin ya hayya qayyum, muna godiya sosai, barakallahu fikum.
A yi haƙuri da su kawai malam. A yi haƙuri da su, ba su taɓa ganiya ba.
A gaskiya sun yi nisa ai, kaman yadda Annabi Nuhu ya ta fama ne ai.
Yawa.
Eh, to kaga
Ƙyale su, a ci dai gaba da gaya musu, a dai fita hakin tunda Allah ya sa kun fahimta
a ci gaba da yi ai ka san duk ai shi wa'azi dama uzuran aw nuzura ne. Ka gane?
Haka.
Shi wa'azi uzuran aw nuzura ne, ko dai yanke hanzari ko kuma ya zama gargaɗi mu ga mutumin da yake ganin ya kama yana nema ya nemi shiriya.
Na gane.
Kaga mu yanzu muna yi saboda ba wai dole sai kowa ya yarda da mu ba, amma wannan muna yi ne saboda Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa mun faɗa. Kaga na farko muna yi ne ma'aziratan ila rabbina. Ma'aziratan ila rabbina, muna yi ne saboda Ubangiji ya mana uzurin mun yi. Amma karɓa fa bai zama dole ba. Dama Allah ya ce lasta alaihim bi musaidir. Wanda illa man tawalla wa kafar, Allah ya ce fa yu'adhibuhu Allahu al-azab al-akbar. Ba ka da hukunci kan mutanen da suka juya baya, amma kai wa'azi kawai. Wanda ya juya baya, Allah ya ce ni ne zan mishi azaba, kuma azabar da Allah ba zai yi ma wani ba irin ta ba.
Ka ji ba, na ga wani ya saka ma wani abu a comment section. Wai ba aya ba hadisi, to haka wa'azi yake ne.
To ka gani? Shi ba sai kawo aya da hadisi ba.
A rabu da su kawai malam.
Eh, Allah
a ƙyale su dama. Za a samu ƙalubale akan hayaki da irin wannan jahila ai. Dole.
Sai Allah ya mana sabati.
Ya haƙuri. Allah dai Tabbatar alheri za su gane gaskiya.
To amin ya hayya kai, mun gode sosai.
Na gode malam. Na gode.
Yawa, insha Allah. To ai ita wa'azi uzran aw nuzura ne. Uzran aw nuzura. Saboda haka ba wani damuwa wai dan wani mutum ya zo yana ta zage-zage. To wani ma za ga shi huce haushin shi ya zage Bukhari ya zage Muslim. To aka zagi manzo Allah bari wani Bukhari. Eh, duk tambayar da za ka yi ka zo comment kai. Ni wallahi da a ce ni masussuka yana zaune irin yadda nake zaune, ni ba comment zan yi ba. Kiran shi zan yi mu dandale ta. To amma na lura galibin mutanen ma da yau suke kin yadda da gaskiyan ba ba san gaskiyan ba ne. A'a, sun yadda su je wuta da su zo su gaskiyar da asali wanda yake gaskiya ne da Allah subhanahu wata'ala ya ginda ya abe ta. Ni ma haukace ne yanzu zan saki maganganun manzo Allah an kama ta masussuka. Mutumin da ina kallon shi, in kana neman fasiki ka same shi number 1 ka same shi. Kana neman mujrimin Allah ka samu wannan number 1 ka same shi. Ka zo ka ce wai in saki maganganun annabi, shi yanzu ya zo ya fassara min Qur'ani in bi. To in fassara ni ban iya ba ne? Shikenan kowa shi ma sai ya kirkira hadisansa kawai, shikenan daidai tana kaga addini ya rushe. So amma me yasa suka tsani hadisai? Saboda sun fahimci hadisan nan su kaɗai za su taka musu birki game da, kamar yadda Pastor Yusuf ya faɗa, yace hadisai kaɗai ke sa ba ma cin nasara akan wasu musulman. Inda Qur'ani zalla za a amfana shi, ce za mu kiristantar da mutane da yawa. To su ma haka yan Kala Kato hadisai ne kawai ya ci kushe musu ya hana su ɗiban mabiya. Shi yasa kaga idan kaga mutum ya zagi hadisi, to tabbas wani haushi ne da ya zo mashi wuya cewa wannan hadisan su ne matsalarsa, da ba su da yayi nasara akan da'awarsa. To ai da ba hadisan ma kai masu suka ma ai da an gama maka aiki tuntuni. Da baka zo ka samu sunnan ba ma da tuntuni kai da baka zo ka yi wahala ba. To amma da yake tun da kaga hadisan nan suna nan iyayen gidanka suka tafi suka bar su. To haka kai ma za ka mutu ka bar shi. Kuma ka gaya min tun da masussuka ya fara da'a wannan zuwa yanzu, ina ne kaji an ce an daina karantar da Bukhari, an daina karantar da Muslim? A ina ne kaji an yi huɗu ba a kawo hadisai ba? Kuma dole ku saurara. Ba abin da ya canza, ba abin da ya rage, sai ma abin da ya karu. Sai abin da ya karu. Kuma Allah kaɗai ya san adadin mutanen da muka ceto a tafiyan ku zuwa yanzu. Kuma abin da ake ɓoye wa mutane game da tafiyar ku da suke ganin ku musulmai ne, ai yanzu ta bayyana wa kowa ya gane cewa wallahi tallahi ba musulmai ba ne ku. Amma da ai kallon musulmi ake muku. Ko mu ma da ba mu yi karatun sosai ba, ai kallon cewa kuma musulmai muke muku. Amma da muka zo muka yi karatu, wallahi sai muka gane cewa tabbas wanda ma yake shakkan kafircin ku, to shi ma akwai shakka akan musuluncinsa. Akwai shakka akan musuluncinsa. To wannan abin da yake na ce da'awan annabta yake yi da wayo. Me da'awan annabta? Yana halatta abin da ya ga dama, ya haramta abin da ya ga dama. Yayin da su annabawa suna halatta abin da Allah ya halatta ne, suke haramta abin da Allah ya. To shi kuma ya naɗa kanshi, tunda shi ya naɗa kanshi kaga zai halatta abin da yake so, ya haramta abin da yake so. Shine fa abin da yake faruwa. Shine abin da na faɗa ce da'awan annabta yake yi. Ya kama gemu ya aske kwal. Na ce ina ayar da ta ce ya aske gemu? Babu. Ba ayar da ta ce ya aske gemu. Kuma hasali a Qur'anin nan da suke karantawa ya nuna cewa annabawa suna da gemu. Me yasa? Ita ce ayar da Annabi Musa ya zo yana jan gemun wa? Yana jan gemun Annabi Haruna. Yana cewa ya Harunu ma mana'ata iz ra'aytahum dallu Allah tattabi'ani afa asaita amri, sai ce kala ibn umma la ta'khuz bi lihiyati wala bi ra'si. Kaga na farko dalili da yake nuna annabawa sun bar gemu. Kaga da Annabi Haruna baya da gemu, ai ba zai ce wa Annabi Musa kare ja gemunsa ba. Kuma da bai da muhimmanci da Qur'ani bai kawo shi ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu, ka koma cikin jawabi da Allah ya magana game da zuwa aikin haji. Yace laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq la tadkhulunna al-masjid al-haram insha Allahu aminin. Muhalliqina ru'usakum, sai ce kuna masu aske kawunanku, wa muqassirina, kuna masu yin sai. Kaga da ana aske gemu da sai ce wa muhalliqina menene? Muhalliqina menene? Wato lihiyatikum. Muhalliqina ru'usikum wa muqassirin.
Kaga a nan da sai magana da yake ya nuna gashin kai shi kadai ake askiya ko ai sai iya tsaya iya gashin kai, amma da aka zo gashin gemu sai bai magana akan ta ba. To kaga ya nuna shi a ci gashin gemu ba a aske shi, da ana aske shi da Allah ya kawo ta magana a aske shi. To sai na ce to shi yanzu Masussuka da ya aske gemu kal kwal kwal, dan Allah wace aya ta bashi dama ta ce aske? Kuma na ga wannan ita ce sunnan kowane ɗan Kalakato, shine idan ma alamun ɗan Kalakato za ga dukkanin su sun aske gemu su. To kaga tunda ya zama ɗabi'a ce nasu, ba wai zaɓi ba ce, tafarki ne nasu suke da wannan tafiya. Ka duba gemun Masussuka kwale aske inda ka san gemun bazawara. Ka duba gemun ɗan gungun shi ma kwal. Ka duba gemun waye waye, dukkanin su kwalle gemun su. Kaga yanzu wannan wani tafarki ce guda ta Yahudawa kawai, saboda dama Yahuda annabi ya gaya mana, yace khaliful Yahuda, ku saba wa Yahudawa. Annabi yace ku rage gashin baki ku cika gemu. Kaga ya nuna cewa Yahudawa suke aske gemu. Dan haka kaga yanzu wato shakka ma game da cewa mutanen da Yahudawa ne ma ka daina yi tun daga kan gemu sun saba wa sunnar annabi da kuma musulunci baki ɗaya. Domin idan har ka ce aske gemu daidai ne, ka gaya min annabin da ya aske gemun shi kawo. Tunda ni na kawo ayan da ya nuna annabin yana da gemu, kai kuma ka kawo ayan da ya nuna cewa annabawa suna aske gemu. To tun daga nan ma za a iya gane cewa ku ɗin nan jikokin birai ne da aladai, wato Yahudawa. To saboda haka in ba ana muku wuta wuta ba, kuna ganin kaman ana ƙyale ku ne. Eh, kuna ganin kaman ana ƙyale ku ne. Gashi nan dai ban ba da namba dai har yanzu ba wanda ya kira. Kaga ya nuna cewa ba wai ba su san gaskiya ba ne, kuma ya nuna cewa rashin kunya ke kawo su comment section, zo su yi ta hayaniya, an yi kaza, an ce kaza. So in kun isa, in kun ji haushi, ku ce masu suka buɗe layi. Mun ji ya fi ƙarfin ya zauna da mu, mun yadda ya fi ƙarfin ko to ya buɗe layi a matsayin mu na almajirai mu kira. Kuma in na kira ba muƙabala zan yi ba, kawai tambaya zan mashi kamar yadda kowa ke tambaya, ya ba da ansa yadda yake so. Wannan amsan ita kaɗai za ta bayyana wa duniya waye shi, ba wani wahala. To kamar yadda mu ma yanzu ai gashi nan mun buɗe kira. In akwai wanda yake ganin ya isa ya kira ya ce ga hadisin da ga inda hadisin yake. Makaryata kawai. Kun rena hankalin mutane, kun rena. Yanzu barka ji shi yanzu wannan malamin ai ya faɗa wata magana, bari mu ɗauko ta. Ya faɗa wata magana a inda yake cewa Masussuka abin mamaki, ashe yana bibiyan shi, duk raddin da yake masa bai taɓa ɗauko ɗaya ba, da tambayoyin da aka yi musu bai ɗauko ko ɗaya yayi jawabi ba, sai kawai da ya ga wannan da yake ya san cewa ga wata kafa da zai ribaci. To yanzu ai mun toshe kafan, sai kuma a nemo wata ko. Bari ku ji me yake cewa.
Suka yi ta yaɗawa a 'yan tatsine ne, 'yan ƙalaƙato don ƙur'ani zalla. Ka san ina musu raddi sosai, kuma insha Allahu za mu ci gaba. Don ni a ɗauka na ɗauka raddin baya isowa ga wannan shugabansu wanda ya fi kowa cin mutuncin malamai da zage-zage. Na ɗauka baya iso shi. Sai da na yi wannan fatawan, sai na ga ya kashe hotona a ƙarƙashin nashi, ya ce to ku ji ga abin da suke yi, 'yan ƙaryan sunna, 'yan ta'adda, gashi gashi gashi. Mutumin da ya zo zai min raddi ma ya kasa kawo tabbat yada. Saboda a tafsiri ne, wani ne ma ba tafsiri na bane, wani ne ya gayyace ni tafsirinsa kuma ya bani mambarinsa in yi karatu. To a ciki sai na yi bayani, sai na zo cewa ya halatta an mutum ya zamanto wato fitinan shi ta fito fili a kira sunan shi, Qur'ani ma ya yadda. Sai na ce dan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce tabbat yada, sai na ce Abu Lahabin wa tab. Sai ya ce kaji jahili ya zo ya kafirta ni amma ya kasa kawo tabbat yada. Wato ni tsabin ban yi karatu ba, tabbat yada ma na kasa kawowa. To abin da bai sani ba, akwai khata, akwai kuskure, amma asali akwai ƙira'a tabbatacciya wanda ta zo da tabbat yada Abu Lahabin wa tabba maimakon tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Ba muna da ƙira'o'i 10 ba? To ƙira'o'in nan guda 10, akwai ƙira'an da ta zo daga Ibnu Kasir wanda ake kiranta ƙira'al Bazzi da kuma Ƙumbul. Bazzi da Ƙumbul, ƙurra'u sun sani, duk wanda ya karanta ƙira'o'i to ya san akwai ƙira'al Bazzi an Ibn Kasir, Ƙumbul an Ibn Kasir. To wayannan ƙira'o'i guda biyu su suna karanta tabbati yada Abu Lahabin wa tab, ba Abi Lahabin wa tabba ba. Sannan shi wannan ɗan Tatsina wanda ake kira shi Ibrahim Masussuka, ba abun da ya ƙware daman sai tsinto kurakurai.
To kaji, ashe dama shi Masussuka yana bibiyan shi don raddin da yake musu, tunda an ce shi ya ce da ya shahara yana musu raddi. Ashe dai yana bibiyar raddin da ake masa, amma bai taɓa yadda ya ɗauko kadiya ɗaya a cikin raddin da ake masa ko tambayoyi ya ba da amsa ba. Kuma ku lura da shi, duk wanda ke masa raddi bai ɗauko kadiya ɗaya ko tambaya a cikin tambayoyin da muka hayyar Masussuka bai amsa tambayoyin da ya kai guda biyar ba. Sai abin da ya ɗan fara sai ga ba za ta bille da shi ba, sai ya daina. Me yasa na ce ya fara? Shine da aka mai tambaya game da batun maganan wato rasuwar manzo Allah. To da ya ga sai da ya ji kusan sati 2 yana nazarin amsa da zai ba wa duniya. Yana zuwa yana ba da amsa sai ya rubuta. Sai ya yi tunanin kaman amsa ya bayar. Wallahi tun aka baro jirgin sa. Daga nan ya daina magana. Sai na biyu, tambaya da aka masa na biyu da ya iya ƙoƙarin ba da amsa shine a ina ya samo qira'atul warshi da Hafs. Akwai qira'a guda biyu, muna da warshi muna da Hafs. Shi ma da ya taso sai da ya ɗauki sati 2 zuwa 3 yana nazarin amsa da zai ba wa mutane. Daga nan yana zuwa shi ma yana ba da amsan nan ma ya sake rubtawa. Sai amsa ta uku da aka mai tambaya wace ce mani, ina ga bai wuce guda uku, wayannan da biyun su suka fi shahara, bai wuce uku. To tun daga nan Masussuka bai ƙara amsa tambayoyin mutane ba. To dama ya san ina ga mutane suna matsa masa, musamman mabiyansu, ya fito ya ba da amsa. Amma yana ba da amsa sai muka sake haska shi, saboda ba wata amsa da zai ɗauko ya bayar face wannan amsa da zai bayar sai ta sake zama mishi matsala. To shi yasa yanzu kawai ya gwammace yanzu ya dinga ɗauko hotunan malamai yana kafewa yana zagin su, ko kuma inda ya ji an yi wata magana da yake ganin akwai shubuhan da zai saka a ciki, sai ya ɗauko bidiyon sai ya kafe ta, sai ta martani. Yanzu karuwar duka an ma daina tafsiri yanzu Qur'ani ma tun yaushe aka sallami tafsirin Qur'ani bil Qur'ani, yanzu an koma kawai in an zauna kawai a ɗauki hoton malam wani kaza a zaga a ɗauki shikenan. Shi yasa kaga abin nashi yanzu ba armashi, saboda mutane da sun ɗauka cewa da gaske ne ilimi yake bayarwa. To amma yanzu alhamdulillah yau da gobe ta bayyana waye Masussuka, yau da gobe ta bayyana shi. Ko yanzu ya rage naka kai mutumin da kake bin shi, ka san wa kake bi. In zaka je wuta to ka je wuta da hujja. Yasa Allah ya ce wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zubar hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum yanzurunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin. Duk wanda zai je wuta Allah ya ce kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahu khazanatuha alam ya'tikum nazir. Duk lokacin da za a jefa wasu mutane gungu cikin wuta, sai mala'ikun da suke gadin wutan jahannama sun tambaye su, shin ba a gaya muku ba dama? Wallahi fasatazkuruna ma aqul lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Kun ga wannan wa'azin da ake martin nan da ake ta yi, kuke ganin kaman wasa ne, kuke ganin kaman ƙarya ne. Wallahi duk ran da ka mutu daga ranar za ka gane cewa kai babban kuskure. Za ka gane cewa dan za a gaya maka cewa an yi life, an gaya maka, an ba da nan ba ka kira ka ki kira, ka yi tambaya ka buɗe zuciyanka dan ka fahimci gaskiya ka ki, sai dai ka koma gefe kai ta zage-zage. Wannan ranar za ta zo maka. Muna fata dai kafin ta zo maka ka gane gaskiya. Amma ko shakka babu, wallahi ba ma shakkan cewa akwai ranar nadama tana nan zuwa. To shi yasa wannan abin da muke faɗa ba ma gayyan mutane, kuma wala ba mun san cewa ko ba mu yi wa'azi ba, ba za ka iya nasara akan Ahlus sunna ba. Ba za ka iya nasara saboda mu mabiya sunna ba ma zaman banza, muna karatu kuma ba ma bin malamai ido rufe. Ana ba mu yanci mu yi addinin mu, ba a dora mu akan fahimtar wani mutum ɗaya. To shi yasa a wannan baban baya da kai ba, inda a ce akan fahimtar wani mutum da aka dora mu, kaga ran da aka rushe wannan fahimtar wannan mutumin an rushe addini. To shi yasa ba a fahimta mutum, muna tafiya ne akan abin da muka ga ya dace da Qur'ani da Sunna. To saboda haka a yanzu na gama jawabaina kuma zan sauka, kuma na ba da dama a kira, ba wanda ya kira, mutum ɗaya ya kira kuma shi ma ba ɗan dasina ba ne. Mutum ɗaya ya kira ya yi godiya ya ba da shawarwari ya yi addu'a. Saboda haka duk wani mutumin da yake zagi a comment section ku rabu da shi, abin da zai iya kenan. Saboda ne ba gaskiya yake ne, ya gwammace tafi wuta kuma zai tafi. Eh, kuma zai tafi tabbas in dai mutu akan wannan tafiyar. Wannan alƙawarin da Allah sai ya je wuta. Saboda me? An zo an gaya maka cewa wai Bukhari da Muslim ba maganan annabi ne, maganar sa Bukhari ne. Bukhari na fa yana da nashi maganar shi ma fa. Akwai inda yake da fatawar shi, duk abin da kaga ya kawo kala Rasulullah ne. Ah, ina Buhari ya haɗu da annabi kaza shekara, to yanzu shi Masussuka ina ya haɗu da manzo Allah? Eh, kai yanzu ina ka haɗu da annabi ya baka Qur'ani? Ka taba ganin annabi? Kai baka taba ganin shi ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wallah, Allah ya kara lafiya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah ya taimaka. Gaskiya muna jin jawabinka, muna jin wazuzzukanka, kuma gaskiya muna samun karuwa sosai. Mun dai addu'a ne kawai, Allah ya kara ilimi.
To amin ya hayyu ya qayyum.
Ni da nake magana da kai, ni Ibrahim ne daga Niger State.
Eh, na gane muryar naka, kaman ka taba kira a kwanakin baya.
Eh, gaskiya na taba kira sosai ma, na taba kira kwanakin baya muka yi magana.
To
Eh, gaskiya fatawanku gaskiya yana kara mutane ilimi, batun mutanen nan. Gaskiya muna so ku ci gaba sosai, saboda wani lokaci kuna ɗauka tsawon lokaci kamin ku zo ku yi live stream haka nan. Kuma mu kuma muna samun karuwa sosai a ciki. Saboda mutanen na gaskiya ba ga ma gaskiya ba wai musulunci ne ya dame su ba. Manufarsu yadda azin kamar fahimta na, abinda na fahimce da su, suna so dai su rushe musulunci ne kawai.
Eh, ai musulunci ne ya dame su.
Kuma suna ganin babu inda za su iya in ba dai an rushe Ahlus Sunna ba, babu inda za su iya.
A dama
Saboda ka san su ba su damu da yan tarika ba, ba su damu da yan Shi'a ba.
A haka.
Saboda ka san su suna gani kamar kwana ɗaya za su iya rushe wayannan akido.
Kwarai.
Kuma gaskiya ne, saboda ka san in an rushe Ahlus Sunna yanzu, su kuma ina ruwansu da wayannan mutane? Ai su riga su wuce kenan.
Sunna ita ce musulunci ai. Idan aka rushe sunna kaga ba sauran musulunci. Shi yasa ai suka damu. To kuma wannan kafin Allah ne. Walaysa lima tabni yadullahi hadimu walaysa li amri llahi in ja'a dari. To da abin da Allah ya gina ba wanda ya sai ya gurusa shi.
Babu inda za su iya in dai batu Ahlus Sunna ne, saboda in dai da ce za a iya rushe sunna, dawa sunna ne, ai da ba zai kai yau ba.
A ƙwarai da gaske.
Saboda wayanda yake neman agaji daga wajen su cewa yan tarika wayan, ai sun yi sun gaji.
Sun yi sun gaji.
Kaga sun yi sun gaji, babu inda suka iya.
Su kansu ma da yake neman agajin su.
So ko da suka ada da shi, wallahi babu inda za su iya.
A ƙwarai da gaske.
In dai batu dawar sunna ne ba, saboda in dai kashewa ne an kashe, babu inda ba abu da ba yi ba.
Kwarai.
Kuma gashi na har yanzu sunna ci gaba yake yi, babu akida cikin Najeriya yanzu, cikin duniya ma gaba ɗaya. Dai cikin musulunci ne babu wanda yake tafiya kamar sunna.
A babu, wala babu.
Babu ko ina, saboda ko kauyuka in ka shiga duka zaka ga Ahlus Sunna da yawa.
Kwarai da gaske.
So mutane na abin da ya dame su da suke so su rushe shine musulunci. Kuma su yi abin nan, su yi nazari cewa in dai ba su rushe wayannan mutane ba, babu inda za su yi, babu inda za su yi da musulunci.
Wannan haka yake.
Saboda in ka lura ba musulunci yake koyar ba. To yanzu in ka lura gaba ɗaya tafsirin masu suka wani tarbiyya yake ba da?
A babu.
Wani waze yake yi? Ba dai in dai ba ya kafa foto ya zagi, ya yi wannan, ya zagi wannan ba, me yake yi?
Ba abin da yake yi.
Kuma wallahi na tabbatar a zuciya na, kuma gaskiya na alamar yake, inda ka ga mutum yana bin masu suka ko yana yabon shi, to jahili ne.
A dama mana.
Ni ba malami ba ne.
A jahilai ne dama. Ai shi yasa kaga ai wautan ta yawa, sai zagi sai cin mutunci. To jahili in bai zagi ba me zai yi kuwa?
Ka san cewa wannan, za ka gane cewa wannan yana da manufa, kuma mummunan manufa yake da shi.
Kwarai.
Saboda za ka gani wani lokaci zai ta yabon yan tarika, bai san cewa baya so su fa. Na gaya maka.
A baya son su.
Amma yana
A ba ai akwai bidiyoyin shi na baya. Akwai bidiyoyin shi na baya da ya caccake yan dariƙan, ya caccake Salatul Fati, muna da shi ai. To ai yanzu da ya ga Ai kaman dan siyasa ne, karuwa a cikin karuwan malami ne.
ya dawo baya ne. Ka san akwai wani fatawan da ya yi, akwai wani fatawan da ya yi a baya, wai da ce yan tarika za su zo tare da shi, yan Shi'a su zo, yan Kadiriya su zo.
Eh haka.
Su buga yan sunan su hada, sai su buga
wai za su gama da yan sunna.
Kristoci kuma su bi su a baya kuma.
Ya ji wuta ai, to ba dole ya ji wuta yana neman ɗauke yan ɗariƙa da yan Shi'a, to su kuma sai gashi an ɗauko bidiyo da ya rafke yan Shi'an ma. Ya ce wa Imamu, kaga in ka ya ce Imamu Hussein ma gaba ɗaya ba taɓa yin shi ba.
To ka gani ko ai ba su da tunani da shi yasa. Shi yasa ko ranar da ma na ga shi a wajen Mauludi ma, wayan nan mutane daga har ma wani imamu daga Abuja ma na gani yana haɗa hannu da shi. Mamaki ma nake yin kawai. Dan cewa to mutane ne Gobe sai su zo na ma mutane su ce su ne musu yi mazo Allah.
mun gode. Gaskiya ne, Allah ya sa mu dace. Bari mu ɗaga wani, mun ɗan ci lokaci.
Amin, amin.
Amin malam, amin.
Yawa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Da wa muke magana?
Karanta malam, kana magana da Ibrahim Garba Funtuwa.
To, Malam Ibrahim Garba Funtuwa, Katsina kenan.
Eh, Katsina.
To, na'am.
Na kira ne yi fatan alheri da kuma magana guda ɗaya.
To.
Ni magana ta anan ga malam shine, shi wannan mutumin me yasa baya buɗe live kamar yadda sauran malamai suke buɗewa, kuma me yasa idan
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuke ganin mu a cikin wani fili a nan, wannan fili namu ne wanda na siya ina ji kusan shekara 2. Na siya filin wajen miliyan 2. So fili ne wanda yake 100 by 50. Ko na yi ta nazarin me ya kamata mu samar a wannan yanki domin abin da zai zama ya amfani generation ba ma al'umma ba. To shine sai na yi tunanin cewa daga cikin babban manufanmu shine samar da al'umma al'islamiyya. Sai muka yi nazarin cewa ya kamata a gina makaranta ne wanda za ta samar da al'umma shiryayya. Wannan guri yana da matuƙan mahimmanci domin ganin mu tallata wa mutane wannan project da muke so mu fara kwanan nan, kuma muna so mu fara ne da ƙarfin Allah da taimakon Allah kuma da taimakon bayi na Allah wanda suka yarda su siyar da duniyansu don su samu lahira. Wannan guri muna so mu samar da makaranta ta haddan Qur'ani, kuma idan kuka kalli filin za ku iya ganin daga inda wajen ne kuwa inda ya tsaya. Da wajen ne kamar ya yi nisa fa, wajen ne? Ba wajen ba ne fa. Ka matso, ka yi nisa da yawa, ai ga ɗan, aha, yawwa, ɗan ƙara matsowa kaɗan. To inda wannan ya tsaya, to kaga daga nan kenan zan iya cewa so filin na da girma, alhamdulillah. Ga wani can ɗaya daga cikin ɗalibanmu ne, shi ma ga ya can a tsaye. To wannan tsayin kenan na filin. So in kun lura za ku ga anguwa ce ta al'umma musulmi da mutane suke ta gine-gine. Sai muka ga ya dace a yadda mutane ke ta ƙoƙarin dawowa unguwan domin ci gaba da rayuwa, mu ga mun samar musu da makaranta ta haddan Qur'ani wanda zai bayu ga mutane daga nesa. Kuma makarantar ma muna so nan gaba, tunda filin na da girma, ya zama an samar da kaman bodi ne ta haddan Qur'ani. Duk da muna da, ba wai ba mu da makaranta ba, amma makarantar da muke da shi ba ta bodi ba ne. Sannan makarantar ba ta da girma. Ana dai ƙoƙarin yin abin da za a iya na karantar da Alkur'ani, kuma alhamdulillah yanzu muna ƙoƙarin haddatar da wasu ɗalibai, tunda akwai wanda sun yi nisa a hadda. Muna sa ran daga nan zuwa shekara mai zuwa a samu mahaddata. So ina wannan jawabin ne domin kwaɗaitarwa mutane, musamman mutanen da suke bibiyan mu kuma suke amfana da da'awan mu, domin su ba da gudunmawa domin fara wannan aiki. Kuma muna so mu fara wannan aikin ne as soon as possible, gwargwadon yadda mutane suke taimakawa. Kuma za mu fara aikin tun daga kan foundation har zuwa sa komai da komai, har zuwa kayan aikin, duk abin da mutane suka bayar za a siya a aji, sannan a zo a fara. In Allah ya sa wani yana da miliyoyin kuɗi da zai iya bayarwa, ko ya ɗauki nauyin wani ɓangare, ko ya ɗauki nauyi gaba ɗaya, ba a rasa na Allah. Akwai kuma masu arziki da yawa da ma ba su san me ya kamata su yi da kuɗin na aikin alkhairi ba, sai in sun ga an tallata sannan Allah yake musu ilhama a ransu cewa su taimaka. To duk wanda ya bada gudunmawansa, duk abin da za a karantar ko na aiki na Alkur'ani ko kuma a karantar da harafi ƙwaya ɗaya, har duniya ta tashi kana da lada. Kana da mahaifi ya rasu, ga dama ta baka da za ka sa mishi sadakatun jariya. Kana da mahaifiya ta rasu, ga dama ta bayu da za ka sa mata sadakatun jariya. Da saboda haka a wannan mataki nake kira zuwa ga al'umma, duk da za ku ga an yi noma a ciki, saboda masu gadin filin ne suka yi hakan domin ganin an ci gaba da kula da wajen saboda yanayi na mutane. So wannan sanarwa ce ta farko, kuma za mu ci gaba da yi lokaci bayan lokaci. Wanda yake da dama zai iya taimakawa, kuma muna da account number kamar yadda muka saba. Idan muna da project ko abubuwa, mukan sa account number da zai bayu ga mutane su taimaka.
Domin fara aikin nan. Wannan project ne mai girma. So amma mai sauƙi ne ga wanda Allah ya hore mawa. Domin akwai wanda yana da daman da zai iya yi lokaci guda. Idan ka ji an ce abu yana da girma, to ba a da shi ne. Amma in akwai, to za ka samu akwai wanda za su iya bayarwa. Shi yasa babban abin da ake so ka zama mai kishi, kuma ka zama mutum ne mai ƙoƙarin ganin ka yi abin da zai amfane ka don gobenka. Shi yasa Allah ya ce ku duba abin da za ku yi don gobenku. Akwai wanda suke ba da gudunmawa don gina gidan rawa, wasu don harkokin fati, don harkokin saɓon Allah. So kai dama Allah ya baka domin ka taimaka domin a fara wani abu na alkhairi. So wanda Allah ya sa ga wannan saƙon namu yana da hali, to zai iya ba da gudunmawa ko kuma ya neme mu a nambobinmu na waya. Amma za mu fara sa account number ga wanda Allah ya hore mawa. Mun fara wannan, za mu sa foundation daga nan zuwa wata mai zuwa, gwargwadon abin da mutane suka tara, to gwargwadon ginin da za mu fara sawa. Kuma za mu nuna muku wuraren da ake sayar da kayayyakin ginin nan kusa, insha Allah ta'ala, domin ku ci gaba da ba mu gudunmawa a siya kayayyakin aikin da za a ci gaba da wannan aikin. To, account number da mutane za su iya taimakawa a ciki shine na foundation namu kamar yadda kuka saba. G shine 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. A wannan account da muke so a sa mana wannan gudunmawa domin mu fara wannan aiki don samar da wani abu wanda zai amfane mu har bayan mutuwa. Sannan number wayan da za a iya samun mu kai tsaye, za a iya samun mu ta musamman ta WhatsApp. In an kira ba lalle ba ne ya shiga, amma za a iya samun mu ta WhatsApp kamar 09021614740. Wanda kuma za ka iya samun mu kai tsaye shine za ka iya kiran sakataren mu 090 66 08066862571 ko shine na sakataren mu wanda za ka iya kiran shi ta waya. Wannan kuma da na bayar ta wace 09031692424, amma ba za ka same ni ba kai tsaye ba, sai dai kai min magana ta WhatsApp. Saboda haka wannan shine wanda yake neman ƙarin jawabi, wataƙila ma kana so ka zo ka ga wajen, ko kuma kana so ka ɗauki nauyin abin gaba ɗaya. Mun san akwai masu wannan arzikin, wani zai iya ɗaukan miliyan 10, 20 ko wani abu, gwargwadon abin da kake da shi. Wannan this is the beginning, yanzu aka fara. Saboda haka muna ba fata Allah ta'ala ya taimake mu, kuma Allah ta'ala ya kai saƙon nan zuwa ga waɗanda za su taimaka. Kuma idan ka san wanda zai taimaka, kai baka da hali, ka kai mishi domin shi ma ya wannan aikin. Da haka za mu fara insha Allah kwanan nan, daga nan zuwa wata mai zuwa, gwargwadon abin da aka samu, project zai fara, za mu fara aiki a wannan guri insha Allah ta'ala. Kuma muna so wajen nan da dama bene muke so mu gina ya zama sama da ƙasa. Saboda haka Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu dama, kamar yadda Allah ya san muka na Allah ya kawo dama na mallaki wannan fili. To kun ga ginawa muna so mu sa hannu mu da ku mu gina wannan fili tare da ku domin samar da makaranta tsayayya a wannan yanki. Allah ta'ala ya ba da ikon taimakawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magana.
Amma murya kana zuwa.
Eh, haka ne. To, yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda dai muka muku maganan project da muke so mu fara ta makaranta. So kun ga wajajen da muke so a fara siyan kayayyakin aiki, kaga da wajen da ake buga blocks kenan, malam ka rage gudu. Wajen da ake buga blocks kenan. Kuma kun ga yadda wajen yake, ga inda ake sayar da siminti. So kuma a tsarin su ana iya duk kuɗin da aka samu za a iya ba su su tara mana kayan aiki su aje, lokacin da ake buƙata a zuwa a karɓa baki ɗaya. So kuna gani ga siminti da ake sayarwa, kuma ga blocks ko guda nawa kake buƙata za a buga maka, kuma ga su nan ma a aji. To wannan shine dai guraren, kuma tsakanin gurin da wajajen da filin yake ba nisa. To saboda haka wannan shine sanarwan. Allah ta'ala ya ba mu iko kuma Allah ya taimaka.
Ya ba ya ko block na ke so sa ko.
Eh, mun ba da account number ɗazu. Wanda yake so ya sayi blocks ko guda nawa ne, ko tunda akwai wanda zai iya cewa zai sayi adadi kaza, zai ce zai sayi adadin siminti kaza. So duk dai wanda yake so ya taimaka dai, akwai account number da muka riga muka saki cikin bidiyon, zai iya taimaka. Allah ya ba da iko. Assalamu alaikum.